To jama'a, halin yanzu fa shahararren ɗan TikTok a Najeriya Habib Fila na dab da auren budurwarsa kuma abokiyar aikinsa, wato Jarvis. Amma abin da ya ƙara jan hankalin mutane da dama a nan fa, akwai tazarar shekaru tsakanin Fela da kuma Jarvis. Budurwarsa wato Jarvis ta bashi tsawon shekara 4 a duniya. Fela fa duka kwata-kwata shekarunsa 20 ne kacal a duniya, ita kuma Jarvis tsawon shekarunta 24. Hali yanzu tuni aka sanya engagement ɗinsu, kuma nan ba da jima ba za su zama ma'aurata. Fela a hali yanzu yana ɗaya daga cikin 'yan TikTok ɗin da babu kamar su gaba ɗaya a Najeriya. Ba shine ɗan TikTok ɗaya a harin da a duk Najeriya babu wanda ya kai shi suna. Fela yana da magoya baya miliyan 11,500,000 a TikTok. Ya cafa ita ma Jarvis ta kasance shahararriyar TikTok ce, tana da magoya baya sama da miliyan 5 a TikTok. Yan bidiyoyika tare a lokaci guda suna yin posting a shafukansu. Sakamakon haka har soyayya ta kullu tsakanin Fela da kuma Jarvis, wanda suke shirin aure a halin yanzu. Wasu dama daga cikin mutane na ganin cewa wannan ɗaurin auren da za a yi ya dace da su, duk da cewa ta Jarvis ta ba Fela tsawon shekara 4. Hakan zai ƙara musu kwarjini, mutane su ƙara yin following ɗinsu a shafukansu. Kuma na ganin cewa Fela akwai yarinta a cikinsa, ya kamata ya bari sai ya ƙara shekaru nan gaba sannan ya yi aure. Amma shi me ra'ayin ku game da wannan ɗaurin auren da ake shirin tsakanin Fela da kuma budurwarsa wato Jarvis? Mu haɗa comment section. Allah ka mana jagora.